Mun ɗauki wakilai don su wakilce mu, amma da suka tafi suka zamanto kawai 'yan amshin shatan wanda aka ce su sa ido a kansa. Abinda duk yayi shine daidai, saboda ya riga ya gama sayan su. Duk wani miƙiyasi na duniya wanda ƙasashe suke so su cimma, wanda ƙasashe suke so su cimma, ƙasar mu ba ruwanta da shi, ba ruwanta, saboda ba wanda zai musu hisabi, ba wanda zai ce me yasa. Waɗanda za su ce me yasa ɗin, in sun yi magana, sun yi magana, sai a ja su ta bayan gida a rufe musu baki. Ba muna nan wani ɗan majalisa ya tashi ya kirawo ministan kuɗi, ya aka yi an yi budget, an yi budget ɗin biliyan 286 ga ma'aikatan lafiya, amma minista ya zo ya ce abin da aka bashi miliyan 38 kawai, ina kuɗin suke? Ministan ya ce ba zai iya amsawa ba, sai ƙaramin minista ce za ta zo ta ba da labari. Shi ɗan majalisar da ya kama, da ya matsa akan wannan, daga baya mai aka ta bayan gida aka je aka rufe masa baki, ya ma daina magana a kai. Duk wani mikiyasi na duniya, duniya ta sanya cewa ga abin da ya wajaba a batar akan harkar lafiya, ga irin adadin patient da ya kamata kowane likita ya rinka kula da shi, ga irin adadin patient da masu jinya ya kamata a ce suna kula da shi. Ba ɗaya da ake bi a ƙasar nan, ba ɗaya da ake bi a ƙasar nan. Sai ka je ƙasashen da ɗan adam yake da kima, wanda ba ma demokradiyya suke ba, kamar in ka je ƙasar Egypt, ƙasar Saudiya, za ka ga yadda ɗan ƙasa yake da gata akan sha'anin lafiyarsa. In dai mutum ɗan ƙasa ne, akan sha'anin lafiya ana nuna masa gata, ana kula da shi. Amma ban da ƙasar mu, rayuwar ɗan adam ba komai ba ce, saboda su suna takamar kan cewar idan abu ya same su, akwai jet yana nan, za a ɗauke su a cilla su su tafi asibitin da ya fi kowanne tsada a duniya, a duba su, a duba matansu, a duba 'ya'yansu. Sauran mutane ko oho. To amma Allah maɗaukakin sarki ba azzalimi ba ne. Za su zo su shiga cikin irin halin da ba zai yiwu a kawo jirgin da zai ɗauke su ya fita da su ɗin ba. A lokacin nan ya za su? Inda sun tsara a cikin ƙasar nan yadda nan da nan za a sami emergency, da ba shi kenan ba, su sun huta, jama'a ma sun huta. Amma ba ma yin wannan. Saboda haka wannan abin, afuwan, ba shine tambayarsa ba, amma abin da ɓacin rai, halin babban abu, rashin ikonmu mu yi hisabi akan masu mulki, gazawarmu. Mun ɗauki wakilai don su wakilce mu, amma da suka tafi suka zamanto kawai 'yan amshin shatan wanda aka ce su sa ido a kansa. Abinda duk yayi shine daidai, saboda ya riga ya gama sayan su. In banda 'yan tsirari, 'yan tsirari kaɗan, ba su fuka irga su a hannu ba. Kamar yadda aka samu 'yan uwa da suka dage akan dokar haraji ɗin nan, suka dage akan cewar dole a tsaya a gyara ta, suka tsaya suka bankaɗo ma cewar ga irin almundahanar da ake yi. An yi doka, doka sura nusha ɗaya bayan ɗaya har guda uku. Saboda haka ma an je an kai dokar kotu, ba a san kotu da wace dokar za ta yi aiki ba, da wace ce dokar ba a sani ba. A yanzu a haka ake. To ƙasanmu kenan. Allah shi kyauta.
Yanayi ne da suka shiga sai sa suke iya karɓan abubuwa su zo su bi hanyar azzalumai. Shi bai san Hausa ne ba, sai ce, "Ai malam, ba maganan uzuri a nan." Na ce, wannan bai gane me nake nufi ba. Na ce na yi ma wasu uzuri, ba fa ina nufin suna da uzuri a gaba Allah ba ne fa. Ni na musu uzurin talaucinsu da kuma kwaɗayinsu, dan daga cikin uzurin akwai kwaɗayi ma, da akwai wanda ya fi talauci kuma ya haƙuri ko. Amma na yi musu uzuri saboda manufar 'yan siyasa shine su fantsama talauci cikin al'umma, sai su watsa tsaba don su kama ku. Ba shi ba ne? Amma tsakaninka da Allah, idan har ka yi wa kanka kana'a, baka sanya wa kanka sutura ta ƙarya ba, baka so sai ka sa kaya dole an ganka da wata babbar riga da wani ƙaton rawani da wata alkyabba ta 15,000 da wata takalmi na 20,000. Dama kai kana so ba dole ka je ka ta irin wannan rayuwar ba.
Da wata hula a ƙube ta sha wanki na 30,000. Waya kuma kana so kaga ka riƙe ta wajen miliyan 1 ko 500,000. Kun fahimta? To kaga wannan shine lalurar shi. Saboda dole kaga irin wancan rayuwar. Wallahi ɗaya daga cikin malamai akwai wanda ya gaya man gadaga. Ba zan faɗi sunan shi ba. Ya ce min wallahi shi ba zai iya sa kaya irin wannan da nake sa haka ba. Ya ce shi saboda yadda yake jin kanshi shine saka manyan riguna. Irin manya, saboda in ya sa kaya irin wannan na sa sai ga kamar tsirara yake yawo. To kaga dole ya bi wancan hanya. Dole ya bi. Saboda yana so ya sa irin wannan kayan a gan shi. Ni kuma insha Allah za ka iya ganna da kayan nan yau kuma gobe ka ƙara ganna da ita saboda bata yi datti ba. Ko ba haka ba? Hula ɗaya nan zan iya shekara 2 zuwa 3 da ita, ƙwaya ɗayan nan ta ishe ni. Ba shi kenan ba? To kaga alhamdulillah ko? To Allah ya kiyaye. Bari mu tsaya nan saboda lokaci ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.